بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ranar Talata aka sanar cewa ita ce 1 ga watan Rabi'u Thani. Laraba yau Alhamis muna 3 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Septamba shekara ta 2025 a shekarar Girgori. Kamar kowace ranar Alhamis, gashi Allah buwayi gagara misali, mai kowa mai komai ya sake haɗa mu a wannan masallaci, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, inda muke karatu a littafin Sunanu Abi Dawud, wallafar Abu Dawuda Sulaiman ibn Ash'as As-Sijistani al-Azdi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Karatunmu na yau shine karatu mai namba na 151 da 52. Za kuma mu tashi akan babi na 179 kan hadisi na 957 a cikin wannan littafi. Imamu Abu Dawuda rahimahullahu ta'ala ya ce, babun kaifal julusu fi tashahhudi. Babi da za mu ji bayanin shin yaya ake zaman tahiya ne. Shi yasa na ce muku yau dole mu kinkimo wani mu ajiye shi akan teburin nan saboda masu ganinmu da kuma ku da kuke tare da mu a wannan masallaci, don mu yi abin a aikace. Karantar da mutane da tsarin koya musu a aikace mun koya ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda zuwa cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa hawa kan mumbari ya gwada musu yadda ake gudanar da sallah. Idan manzon Allah zai yi sujada, raja alqahqara, sai ya dawo ta baya ta baya, sai ya sako, sai ya gwada musu yadda ake yin sujada sallallahu alaihi wasallam. قال أبو داود: حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل عن عاصم بن كليب عن أبيه عن وائل بن حجر قال: قلت لأنظرن إلى صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف يصلي. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستقبل القبلة فكبر، فرفع يديه حتى حاذتا بأذنيه، ثم أخذ بشماله بيمينه، فلما أراد أن يركع رفعهما مثل ذلك. قال: ثم جلس فافترش رجله اليسرى ووضع يده اليسرى على فخذه اليسرى وحد مرفقه الأيمن على فخذه اليمنى وقبض ثنتين وحلق حلقة، ورأيته يقول هكذا. وحلق بشر الإبهام والوسطى وأشار بالسبابة. Bari gabanin mu je zuwa ga wannan fassarar hadisin, mu tattara zancen guri guda don ya zamto idan muna tafiya muna fassara hadisin sai ya zamto kowane abu mun ajiye shi a gurbinsa.
Farko da ya ce zance ne akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zaman tahiya, to dole kuma mu ɗan dawo mu ma tattauna yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zama a wajen sallah. Abinda malamai suka ce, abinda aka tattara na bayanai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaman da manzon Allah ya fi yi in dai a wajen sallah ne, to shine zaman da ake kiransa al-ihtiba'u, ko kuma zaman da ake ce masa at-tarabbu'. Amma idan a cikin sallah ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yana zaman al-iftirash, wani guri kuma yana yin at-tawarruk, wani guri ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin al-iqa. Shi at-tawarruk yana da salo guda biyu. Kaga in ka hada akwai salo daban-daban guda huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke zama a wannan tsarin. Amma a wajen sallah mai yiwuwa manzon Allah yana yin wani zaman da ba wannan ba, amma dai wani lokaci yana alistilqa, shine ya zauna ya miƙe ƙafarsa, ko kuma ya yi at-tarabbu. At-tarabbu shine mutum ya zauna akan ya zauna ta gaba ya harɗe ƙafarsa, irin zama da za ka yi haka ƙafarka tana harɗe a gaba, ko kuma ya yi abin da ake kiransa al-ihtiba, shine manzon Allah ya zauna akan wato a ɗuwaiwayensa sallallahu alaihi wasallama, amma sai ya haɗe wato ƙwabrinsa ta ciki kenan da cinyoyinsa sallallahu alaihi wasallama haka kamar ya ɗan matsu. Shine irin zaman da zaka ga da yawa yanzu Larabawa ke yi. Wani lokaci kaga sun saka wani abu sun ɗaure kansu da kansu. Wani lokaci 'yan makaranta a irin wannan zaman suke yi gudun kada gyangyaɗi ya ɗauke su, saboda in kai wannan zaman in gyangyaɗi ya ɗauke ka faɗuwa za ka yi, kaga dole ka farka. To wannan a wajen sallah kenan. Amma a cikin sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin waɗannan zamamai da na faɗa mana guda huɗu. To amma mu sani cewa dukkan waɗannan zamaman da kuma yanda ake yin su ba wajibi ba ne ba sai ka yi wannan salon. Illa iyaka wanda ya yi wannan salon zai sami ƙarin daraja, domin ya dace ƙal da ƙal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sakamakon wanda kawai ya yi zaman gwargwadon abin da ya samu. To na ce muku zama guda huɗu ne, amma akwai at-tarabbu. Malamai sun ambata shi cewa shi ma yana kamawa a yi shi a cikin sallah, amma ga mutumin da yake sallah a zaune. Ina gani bari in fara gwadawa da kaina. Idan na gagara saboda na yi nauyi, sai mu kirawo wani ɗan matashi mu ya gwada. Amma ina gani bari mu ɗauko ɗan matashin, ya fi sauƙi, don gudun kada ku yanke iya gurin ku ta gwada ni a duniya cewa ina irin wannan mai zama. Bismillahir rahmanir rahim. Sai ka cire mana. A'a, ba shi bawan Allah ya yi kyau. Ya to wannan shi ba shi na haka. Wannan shine salon zama na farko. Ana kiran wannan zaman al-iqa. Zama ne da ake coge kafa sai a zauna akan dunduniya. Duk da cewa a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana abin da ake kiransa al-iqa, zaman tsuguno, ba irin wannan ba, irin tsugunan kare shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Juyo ka gwada musu yanda wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din ya hana. Zanna haka kamar yanda kare, ka san kare? Yanda a'a ba haka kare ke tsugunawa za ka yi, a'a haka za ka yi, yawwa, sai ka ɗan sa hannunka a tsakiya, A ciki zaka dogara, a dogara haka zaka yi. In ka kula haka ai me haka kare yake me yake zama. Wannan shine a juya su gani. Wannan shi yawa dan yawa ta baya da hannun naka. Wannan shine iqa'ul kalb, wato nau'in zama da yayi kama da zaman kare wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, saboda ya hana. Saboda haka wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana su. Sake juyawa ka yi musu bayanin wanda manzon Allah ya ba da dama, wanda sunansa shi ma al-iqa. To shi wannan zama na al-iqa, abin da aka rawaito shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi shi ne tsakanin sujjada da sujjada. Idan ya yi sujjada ya ɗago, gabanin ya sake mai da wata sujjada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan zama. Sai kuma ka yi mana zaman da ake kiransa al-iftirash, irin zaman da ake yi a zaman tahiya na farko. Yawwa, shine mutum ya shimfiɗa a ƙafarsa ta haguna ko ya kuma zauna a kanta, yayin da ƙafarsa ta dama zai coge ta akan ɗan yatsunsa. To wannan zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi shi a zaman tahiya ta farko, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yakan yi shi a tsakanin sujjada da sujjada, ko zama tahiya ta farko ko kuma tsakanin sujjada da sujjada. Sai kuma zama na uku shine a wanda ake kiransa at-tawarruk, wannan al-iftirash. Sai at-tawarruk shine zama, yawwa bawan Allah. To shi tawarruk din shi ma gida biyu ne. Wannan yanda ku ga yayi shine ya turo kafarsa ta hagu ko ya sako ta ta zauna ko ta kwanta a ƙarƙashin ƙafarsa ta dama, ƙafarsa ta damar kuma ya coge ta, ya tsaya ya coge ta akan yatsunsa. Wannan salo ne na zaman da ake kiransa at-tawarruk. At-tawarruk. So shi kuma tawarruk yana da salo guda biyu. Shine wanda zaka ɗan zauna akan ƙafarka amma kuma rabi da rabi, cinyarka da kuma me da ɗuwayenka wani ɓangare ya me ya sauka amma bai fito zuwa waje ba. Wannan shi ake kiransa shi ma nau'i ne na a tawarruk. Duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi. Sai ka juya musu baya, ka yi masu wani zaman da ake kiransa a tarabbu. Juya can su kalle ka kalle su. A tarabbu, a'a, zaman da ake yi haka, zama na a haɗa ƙafa a ta gaba, zanna haka, ka gani yadda ake irin kai haka, kai zaman marar ƙani ake cewa. Yawa, wannan shine a tarabbu. Shi wannan zaman ana yin sa shi ma a cikin sallah. Ku saurara da kyau. Amma ga wanda yake so ya yi sallah a zaune, wanda yake so ya yi sallah a zaune irin wannan zaman yake yi. Amma kuma idan yanzu misali ya ɗaukin sai ya mai da wannan yanayin a matsayin yanayin tsayuwa. Idan zai yi ruku'i, tun da ka ga ruku'i ana yin sa daga tsaye ne, to sai ka ɗan yi mai ruku'i haka, an gane? Amma idan zai yi sujjada, da za ku ji ina yawan cewa muku a'a kawai zai ƙara ƙasa ne, amma gaskiyar zance shine zai tafi ya yi sujjada ne yanda ake yin sujjada. Domin wannan fa idan dama abin da ya hana shi yin sallah a tsayen uzuri ne, sai ya zamto abin da ba zai iya ba an ɗauke masa, amma kuma abin da zai iya a shi ba a ɗauke masa ba. Idan har ya zamto yanayinsa zai iya bayarwa ya cikakkiyar sujada, a ruku'i ne da tsayuwa ba zai iya ba, to in zai yi sujada haka, yi mana haka. Yanzu misali kana sallah a Zaune kenan, uzuri na rashin lafiya ya sa ka kana zaune sallah a zaune, yanzu za ka ɗauka kana me, kana tsaye, saboda ai kaga wannan ƙabdu ko wad'u ba zai gagare ka ba ko? So amma idan za ka yi ruku'i sai ka ɗage hannunka, domin dama haka ake yi, sai ka ɗan sunkuya kaɗan ko? Amma idan ya zama to ba za ka iya a sujada ba, to sai zama to yanayinka na sujada ɗin ka mai da shi mai ƙasa kaɗan da mai da yanayin a ruku'i. Amma idan ya zama to cewa a'a, tsayuwa ce kaɗai ba za ka iya ba, amma sujjada za ka iya, to in za ka yi sujjada sai ka yi mana sujjada yanda ake yi. An gane? To in ka zo kuma yanda ake yin sujjada haka za ka yi. To in ka zo kuma zaman sujjada, ko da kana sallah a zaune ne, irin waɗancan hukunce-hukuncen za ka yi. Gurin da ake yi masa aliftirash, ka yi iftirash. Zaman da gurin da ake yin attawarruk, ka yi attawarruk. In ka fahimci wannan karatun, shi kenan. Daga yanzu ma in tattara littafi na ya nawa ya nawa ummi in tafi, domin karatun ya ƙare. Duk abin da za mu karanta na hadisan manzon Allah sallama, dalilai ne kawai zai fito mana akan wannan matsalar. Barakallahu fika, Allah ya saka maka da alheri. Ƙarin bayani dan uwana, wasu cikin mutane zaka ga suna son ɗabbaka wannan sunnar, amma yanayin ƙashinsu ko ƙirar jikinsu ba ta iya ba da damar da zai iya yin aliftirash ko zai iya yin attawarruk. Galibi aliftirash wanda ake a wato a yawwa wanda ake kafe a ƙafa ko ƙafar dama a shimfiɗa ƙafar hagu a zauna a kanta, kusan kowa na iyawa. Amma yanda rigimar take shine a tawarruk, wani iri na yana yin haka sai ya me, sai ya tuntsire. To saboda haka anan gurin sai ka yi iya abin da za ka iya. In ya zamto haka kake, a kada ka wahalar da kanka, sai duka ka yi musu mai tawarruk. Ɗan uwana, wani abin sha'awa, Abdullahi ɗan Umar a cikin Bukhari da ya rawaici wannan hadisin sai ya ce musu, kada ku ga ina yin zaman tahiya a salon da nake yi a haka, domin shi gaba ɗaya aliftirash yake yi, baya iya yin tawarruk. Sai ya ce a jikina ne baya ɗaukar haka, amma abin da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi shine idan yana tahiyya ta farko sai ya yi a tawarruk, idan zai yi zama na tahiyya na biyu sai ya yi aliftirash. Yana yin aliftirash, idan zai zama na biyu sai ya yi a tawarruk. Wannan ya shafi sallah mai raka'a huɗu da kuma sallah mai raka'a uku. Amma sallah mai raka'a biyu ita mai za a mata? Za a mata aliftirash ne. Za a yi mata me? Aliftirash ne. Wallahu ta'ala a'alam. Yanzu abin da ya rage kawai ka gwada mutane shine abin da na faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen sallah yana da nau'ukan zama da yake yi, wanda aka fi rawaitowa shine a ba wannan aka fi rawaitowa ba. Na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin at-tawarruk. Ko hadisin nan na Jibrila da ya zo gurin manzon Allah da siffar baƙauye, kun san da ya zo yayayi, wasu ka sun ɗauka cewa da ya zo sai ya ɗora mai cinyarsa a kan cinyar mai manzon Allah. Ina wani saurayi, wani mashi ma maji wanda yake a kai ba saurayi ba ne ma, ina wani wanda yake mai ɗan saurayi, mai ɗan sauƙi an hau kan nan. Kaga yanda abin yake shine iri yanda wannan ya zama. Yawa, ku kalli juna. Da ya zo abin da ya shine ya matso kusan manzon Allah. An gane? Fa asnada rukubataihi ila, sai ya jingina gwiwarsa zuwa gwiwar manzon Allah. Ka kun gane? Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi.
Da ya tashi ba wai ya ɗora hannunsa akan cinyar manzon Allah ba ne ba, a'a, akan wato gwiwarsa ya ɗora. An gane? Akan gwiwarsa ya ɗora, ba akan gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ruwayan Nisa'i ko Annasa'i ko Annasa'i ita ne ta bayyana wannan abun karara, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an dai same shi yana zaune, ko abin da aka fi kiyayewa shine yana wannan zaman, domin in zaman alihtiba yake da wahala a hakan ya faru. Zaman alihtiba shine tashi zauna, a'a, ba haka ake zaman alihtiba ba. A tsugunawa za ka yi kamar al'iqa, yawa zama za ka yi sosai ka haka ka zanna akan yawwa, a'a, za ka haɗa cinyarka da haka, a'a, ba wai ka harɗe ba, yawa ko haɗewa. Wannan zaman shi ake kiransa me? Alihtiba. Ka zauna akan dandamalin waiwayanka, sa'an nan kuma ka haɗa wa cikin ƙwabrinka nan kenan da cinyarka. Sau da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi haka. Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya sa mai koyi da manzon Allah, Allah ya sa mu tashi a tutar manzon Allah, ko a mafarki Allah ya haɗa mu da manzon Allah. Saboda wanda ya ga manzon Allah a mafarki, amma da sharaɗi ɗan uwana, sai ya gan shi da siffarsa. Ka ji ko saurayi? Ya kamata ka san yaya manzon Allah yake, yaya yake, dogo ne shi ko gajere? Shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, sallallahu alaihi wasallama. Kansa a ja'adan qatitan, sallallahu alaihi wasallama. Ka san yaya manzon Allah yake, sai in ka ga manzon Allah a siffarsa da take cikin hadisi shi sannan ya zamto ka ga manzon Allah. A ƙarshen littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya, littafin da ya tara bayani na zubin halitta da halayya da ɗabi'un manzon Allah, a ƙarshe-ƙarshen littafin an rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas, wani ya ce ya ga manzon Allah, sai ya ce mini, ya ce masa, faɗa min wanda ka gani, yadda ka gan shi. Sai ya siffanta masa, sai ya ga ba irin siffar manzon Allah ba, sai ya ce a ba manzon Allah me ka gani ba. Yanzu wani zo maka ɗan baƙi mai duna haka haka ne, ya ce maka shine manzon Allah, shi ka gani ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gani ba. Kaga wannan ya zama maka dole saurayi ka san waye manzon Allah. Ya kamata ka san a siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dan ya zamto wanda ka gani a mafarki ya tabbata manzon Allah ka gani. Domin ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna shaytana la yatamassalu bi. Wanda ya gani a mafarki yanda mun nake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gani, don shaidan baya taba iya zuwa wa mutum a siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a koma a zauna, sai mu ci gaba da karatu. قال الإمام أبو داود، قال أبو داود رحمه الله تعالى حدثنا مسدد عن بشر بن المفضل عن عاصم بن كليب عن أبيه عن وائل بن حجر قال يشي قلت نشي لأنظرن إلى صلاة رسول الله. وائل بن حجر صحابي لنا منزون الله صلى الله عليه وسلم yake cewa la'anzuranna ila salati rasulillah, ya ce kamar wato in gwada muku ko kamar ina ganin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah a idan zuci. Kaifa yusalli, ya ce yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala qultu la anzuranna ila salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kulayb kai almajirin Wa'il yake cewa wato ina so in ga kamar yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah. Faqama, ya ce sai ya tashi ya gwada mutanen, ya ce faqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce gashi kamar na gani, gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe zai yi sallah. Fastaqbala alqiblata, ya fuskanci alqibla. Farafa'a yadayhi, manzon Allah gashi zai kabar harama, ya daga hannayensa hatta hadata bi udhunaihi, har sai da suka kai secin daidai kunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin a kabar harama. Mun ambata lokacin da muka yi bayani akan yanda Ake kabbarar harama cewa salo uku ne, duka kuma sun inganta, ko dai ya zamto cewa kaza ko kaza ko. Thumma akhadha bi shimalihi bi yaminihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama a wato hagunsa da hannunsa na dama, yayi qabdu kenan, shine a kama nan a ajiye ko. Falamma arada an yarka rafa'ahuma mithla dhalika, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so ya ruku'i, sai ya sake daga hannayensa daidai kunnensa irin yadda ya daga a lokacin kabar harama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi Allahu akbar, sai ya tafi zuwa ruku'i. Qala, ya ce thumma jalasa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna. Ga yanda ya zauna, faftarasha rijlahu al-yusra, sai ya shimfiɗa kafarsa ta haguna, wa wada'a yadahu al-yusra ala fakhidhihi al-yusra, ya ɗora hannunsa na hagu akan kafarsa ta hagu, ba canje yayi ba, akan cinyarsa ta hagu. Wa hadda mirfaqihi al-aymani ala fakhidhihi al-yumna, kuma ya ajiye wato dai hannunsa na dama akan kafarsa ta dama. Wa qabada thintaini wa halaqa halaqatan, manzon Allah sai ya kama mai wasu 'yan yatsu guda biyu, ya ɗanyi wani zagaye, ya ce wa halaka halakata. Wa ra'aituhu yaqulu, shi marawacin wannan hadisi a Bishr ibn Mufaddal ko, ya ce sai wa halaka Bishr al-ibhama wal wusta, sai ya kama yatsarsa ta tsakiya, wacce ita ce mu wannan, da kuma babban mai ɗan yatsansa haka yayi ko, ya ajiye akan cinyarsa, yadda dai ake yin mai a zaman tahiya, da kuma riƙe hannu da nuni da manuniya. Wa ashara bis sababati sallallahu alaihi wasallam, yayi kuma nuni da a wannan yatsar mai tsokano faɗa ko, wacce ake mai nuni da ita, wanda za mu zo bayanin kan motsa ta da rashin motsa ta, wanne ne yafi. قال وحدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن عبد الله ابن عبد الله عن عبد الله بن عمر قال: سنة الصلاة أن تنصب رجلك اليمنى وتثني رجلك اليسرى. عبد الله بن عبد الله بن عمر daga babansa Abdullahi dan Umar, domin Abdullahi dan Umar yana da wani yaro mai suna kuma Abdullahi. Daga Abdullahi dan Umar ya sunnatu salam, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sallah a yayin zama, an tansiba rijlaka al-yumna, ka kafe kafarka ta dama, wa tathni rijlaka al-yusra, ka kuma kwantar da kafarka ta hagu, wanda shi ake cewa aliftirash ko, wanda duka jawabi ya gabata da kuma gwadawa. قال حدثنا ابن معاذ قال حدثنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى قال سمعت القاسم يقول: أخبرني عبد الله بن عبد الله أنه سمع عبد الله بن عمر يقول: من سنة الصلاة أن تضجع رجلك اليسرى وتنصب اليمنى. Wannan daga Ibn Mu'az, shine Ubaidullahi Ibn Mu'az al-Anbari, malamin Abu Dawuda, shi ya karɓa daga Abdul Wahhab ibn Muhammad ibn Abdul Majid al-Thaqafi, ya ce ya ji Yahya ibn Sa'id al-Ansari daga Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq yaqulu, yana cewa akhbarani Abdullah ibn Abdullah, Abdullah dan Abdullah dan Umar yana cewa annahu sami'a Abdullah Ibn Umar, ya ji babansa Abdullah dan Umar yana cewa min sunnati salam, koyi da manzon Allah a cikin sallah, an tudji'a rijlaka al-yusra, ka kwantar da kafarka ta haguna, wa tansibal yumna, ka tsayar da ta dama, kamar yadda muka gani. قال حدثنا عثمان ابن أبي شيبة، عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن يحيى بإسناده مثله. قال أبو داود: قال حماد بن زيد عن يحيى أيضا من السنة كما قال جرير. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة، عثمان بن أبي شيبة ثقة له أوهام.
Tukullima fihi bisababi alquran kama qala al-hafiz ibn Hajar. Dan uwan Abubakar ibn Abi Shayba, marubucin littafin al-Musannaf. قال حدثنا جرير ابن عبد الحميد الضبي قال أن يحيى بإسناده مثله، يحيى بن سعيد الأنصاري شيما ya kawo irin hadisin da ya gabata yanzu yanzu nan ko sauran isnadin ko ƙarshen isnadin can ma kun ji Yahya ibn Sa'id al-Ansari daga Al-Qasim ibn Muhammad bin Abdul Bakr as-Siddiq, daga Abdullah ibn Abdullah, daga Abdullah Ibn Umar, yace mislahu zuwa ƙarshen isnadin haka yake. Qala Abu Dawud, Abu Dawud yace Hammad ibn Zaid, akwai ruwaya ma daga Hammad ibn Zaid daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi kuma daga wa? Daga Abdullah ibn Abdullah, shi daga Al-Qasim ibn Muhammad, daga Abdullah ibn Abdullah, daga Abdullah dan Umar, Allah shi kara masa yadda. Yace can ma mina sunna, amma can sai bai ce min sunnati salati ba ko, sai ya ce mina sunna, yana daga cikin sunna. Wanda a ka'idar malaman hadisi idan suka ce abu kaza mina sunna, suna nufin cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya aikata, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya faɗa. Waliyuta hukumar raf'i fi sawabi nahwu min as-sunnati min sahabi kaza umirna wa kaza kunna nara fi ahadihi aw an idafatin ara wa qila la aw la fala kadhaka la walil khatib qultu lakin ja'ala, inji Imam al-Iraqi. Yace wali uta hukumar raf'i fi sawabi, cikin zance mafi nagarta a gurin malamai, idan a hadisi aka ce mina sunna, in dai sahabi ne ya ce a ce mina sunna, ai wannan hadisi hadisi ne al-marfu'. Saboda haka shi sai ce mina sunna, bai ce min sunnati salati ba. قال حدثنا القعنبي قال عن مالك أن يحيى بن سعيد أن القاسم بن محمد أراهم الجلوس في التشهد فذكر الحديث. Shi ma dai wancan hadisi ne duka, kawai dai Abu Dawud ya kawo shi da isnadai daban-daban, nan ta hanyar malaminsa Abdullahi ibn Maslama ibn Maslama ibn Qanab al-Qanabi, can ta hanyar Uthman ibn Abi Shayba, ɗayan ta hanyar Abu Ubaidullah ibn Mu'adh al-Anbari, ɗayan kuma ta hanyar Abdullahi ibn Maslama ibn Qanab al-Qanabi, kamar yadda kuka ji yanzu. Qala an Malik an Yahya ibn Sa'id an al-Qasim ibn Muhammad, al-Qasim ibn Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq, arahum al-julus fi at-tashahhud, shi ma ya koya musu ko ya gwada musu yanda ake zama a tahiyya. Fa zakara al-haditha, sai ya ambaci a yanda a hadisin yake kamar yadda muka ji. قال حدثنا هناد بن السري عن وكيع عن سفيان عن الزبير بن عدي عن إبراهيم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا جلس في الصلاة افترش رجله اليسرى حتى استود ظهر قدميه صلى الله عليه وسلم. هناد بن السري shine malamin Abu Dawud a wannan isnadin, shi daga Waqi' ibn al-Jarrah, shi daga Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, daga Az-Zubair ibn Adi, daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai kenan. Qala, yace kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi kun ga hadisi ne mursal ko, tun daga shi Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai tabi'i ne, bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma dai hadisin yana da abin da zai ƙara ƙarfafa sa ko. Qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance idza jalasa fi salati, idan ya zauna a sallah, idan zai zauna zaman tahiyya kenan a sallah, iftarasha, sai manzon Allah ya zaman da muke cewa al-iftirash, shine wanda ake cake kafar dama sa'annan a zauna akan kafar hagu. Muka ce manzon Allah ya fi a tahiyyar farko, wani lokaci kuma yana yi tsakanin sujada da sujada sallallahu alaihi wa sallama, hatta stawadda zahru qadamihi, a har sai da ya kai wato bayan tafin sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya ɗan wato ƙoƙe gurin, ya ɗanyi baƙi, kamar yadda kuka sani al'ada duk wanda ke yawan sallah zai ga wannan gurin nasa ya ɗanyi baƙi-baƙi, sai dai wanda baya yawan sallar ko kuma wanda Allah bai ya sa jikinsa yana iya jurewa, domin kamar abun alamar goshi, abu alamar sallah ne a goshi. Wani zaka ga baya ma yawan sallah amma alama tana yawan bayyana, wani kuma na sallan amma alamar ba ta bayyana, musamman ma dai masu sallah yanzu akan kafet da kullum ana kan sallaya, kullum ana cikin rayuwa ta luxury, yaya wannan abin zai bayyana? Zai wahala. Amma wanda wata rana ya sa akan yashi, wani lokaci akan rairayi, wani lokaci akan dutse, wani lokaci akan tsandauri, wani lokaci akan kafet, wani lokaci akan dakali, wani lokaci akan mai floor, wani lokaci akan duk inda ya samu. Kaga dole irin wannan ya ringa samunsa. Ina ganin yanzu da muka karanta hadisin bayan wancan jawabin, komai ya fito mana fili. To mu ƙara gaba. Babun man zakara tawarruka fi rabi'a. Babi da za mu ji cewa ga kuma ruwayoyin da suka zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaman nan ne da ake ce masa at-tawarruk, wanda shine kafe kafar hagu da cuso kafar dama har sai ta shigo ƙarƙashin kafar hagu, da kuma zama akan a ɗuwaiwaya ko musamman ɓangaren hagu na ɗuwaiwayan mai sallah. قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد قال أخبرنا عبيد الله عبد الحميد يعني ابن جعفر قال وحدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثنا عبد الحميد يعني ابن جعفر قال حدثني محمد بن عمرو عن أبي حميد الساعدي قال سمعته في 10 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال أحمد أخبرني محمد بن عمرو بن عطاء قال سمعت أبا حميد عن الساعدي في 10 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم منهم أبو قتادة قال أبو حميد أنا أعلمكم بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالوا فأعرض، فذكر الحديث. قال ويفتح أصابع رجليه إذا سجد ثم يقول الله أكبر ويرفع ويثني رجله اليسرى فيقعد عليها ثم يصنع في الأخرى مثل ذلك، فذكر الحديث. قال حتى إذا كانت السجدة التي فيه التسليم أخر رجله اليسرى وقعد متوركا على شقه الأيسر. زاد أحمد قالوا صدقت، هكذا كان يصلي، ولم يذكر في حديثهما الجلوس في الثنتين كيف جلس صلى الله عليه وسلم. Ku biyo ni a hankali don ku fahimci karatun ko. Nan Abu Dawuda yana da malamai guda biyu da ya rawaci wannan hadisin daga gare su. Zai yi irin abun nan da muke kiransa tahwilu sanad, zai jawo isnadin malamin farko har sai ya kai shi wata gada, sai ya dakata, sai ya koma ya ɗauko isnadin malamansa na biyu, sai ya jawo shi inda mai suka haɗu, sai ya kore isnadin yi ya ƙarasa shi ko. قال حدثنا أحمد بن محمد ابن حنبل شيء نعم أحمد بن محمد ابن حنبل الشيباني قال حدثنا أبو عاصم، أبو عاصم الضحاك ابن مخلد قال أخبرنا عبد الحميد يعني ابن جعفر. يا جدك عبد الحميد ابن جعفر كنجي ما لم سأنا نقول واي أحمد ابن حنبل إمام أحمد ديكو. Sai kuma ce wa qala haddathana Musaddad ibn Musarhad, shi ya ji daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari qala haddathana Abdul Hamid ya an ibn Ja'far. Kaga nan ma ya zo wannan gadar ko? Nan ma ya koro isnadin Musaddad har sai da ya kawo shi kan Abdul Hamid ibn Ja'far. To dukansu da Imamu Ahmad Da malaminsa Musaddadu daga kan Abdulhamid ibn Ja'far, kowa da ya rawaci hadisin daga gare shi, ƙarshen duka ɗaya ne. Qala haddathani Muhammad ibn Amr qala an Abi Humayd as-Sa'idi, ya karɓa daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Humayd as-Sa'idi, wanda in ba ku manta ba mun yi ta magana a kansa a farkon sallah ko, wanda da shi ne waɗanda suke ganin ba sai an riƙe ko an ɗora dama akan hagu a sallah ba suke kafa dalili cewa ga shi ya yi sallah a gaban sahabbai 10 na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a rawaito cewa ya ɗora dama akan hagu ko ya kama hagu da dama ba, wanda muka ce kuskure ne. Man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz wa man sami'a hujjatun ala man lam yasma. Babu wani hadisi ko guda ɗaya wanda ya rawaito a wata siffa ko hai'a ta ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai bar wani ɓangare ba wanda wani sahabi ne ya rawaito wannan ɓangaren aka cika har aka samu cikakkiyar hai'a da siffar wannan ibadar. Wannan abun kuwa sallah ne ko aikin haji ne ko zakka ne ko azumi ne, alwala ne ko ma komai ne. Qala an Abi Humayd qala sami'tuhu fi ashratin min ashabi Rasulillah, in ji Muhammad ibn Amr ya ce na ji Abu Humayd as-Sa'idi ya faɗi wannan zance a cikin sahabban manzon Allah su guda 10. Wa qala Ahmadu, na ce muku mai malaman su biyu ne ko? Ashe wannan cewa ya ji Abu Humaid a cikin sahabbai 10 yana cewa ko ruwayan Musaddad ne. Ruwayan Ahmad ibn Hanbal qala akhbarani Muhammad ibn Amr ibn Ata qala sami'tu Aba Humaid as-Sa'idi fi ashratin min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya ce ya ji Abu Humaid as-Sa'idi inji Muhammad ibn Amr a cikin sahabban manzon Allah su 10 yana cewa bambancin ruwayan Imamu Ahmad da ruwayan Musaddad. A ruwayan Musaddad bai ambaci ko ɗaya cikin sahabban ba, kawai dai ya ce su 10 ne. Amma a ruwayan Imamu Ahmad kala minhum Abu Qatadata, cikin su akwai Abu Qatadata al-Ansari rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu. Qala Abu Humaid, Abu Humaid ce ana a'lamukum bi salati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yace ina ganin dukan ku fa na fi ku sanin sallar manzon Allah, saboda na bi manzon Allah sama da yanda kuka bi shi, ko dai wani abu na ƙarin ilimi wanda su da kansu sun yadda. Qalu, ba su ce ha ba duk a bayan ka muke, ba duk a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama muke sallah ba. Sai suka yi hali irin na wanda ke samun ilimi. Qalu a'rid, suka ce a'a, bujiro mana, koya mana, faɗa mana. Wanda yake jin cewa shi baya buƙatan ilimi daga wani, to bai san girman ilimin ba ne ba. Kamar da magabata ke cewa mutum ba zai sami ilimi ba, ana rawaitowa daga Imam Ahmad, ina tsammanin Imam Bukhari, cewa sai ya ɗauki ilimi daga wanda ya fi shi, ya ɗauki ilimi daga wanda yake sa'ansa, ya kuma ɗauki ilimi daga wanda yake ƙasa da shi. Shi yasa ma a cikin ilimin nau'i na ilimin hadisi ake da hadisi al-mudabbash, wa ma rawa kullu qarinin an akhi mudabbajun fa'arifu hadha fantakhi, cewa duk abinda wato tsara ya rawaita daga tsara, sunan wannan hadisin al-mudabbaj. Shi yasa za ga sahabai suna rawaita daga sahabbai, tabi'ai suna rawaita daga tabi'ai. Kamar da kuma abin da aka fi sani shine almajiri ya rawaita daga malaminsa. To wani lokaci kuma ana samun malamin ya rawaita daga almajirinsa, kamar da ake samun ‘ya'ya su rawaita daga iyayensu, irin su Hadisin Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi, Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Hakan nan kuma ana samun wasu guraren da iyayen suke rawaita daga ‘'ya'yansu. Ai shi yaro da gari, Hausa suka ce abokin tafiyar mai manya. Wani lokaci haka Allah in ya ga dama sai ya ba ma yaro ƙarami ya buɗe masa buɗe wadda bai yi wa manya ba. Qala wa yaftahu asabi'ahu rijlaihi idza sajada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana buɗe me wato yatsun, ba wai kafafuwan yana haɗa su, amma yatsun sallallahu alaihi wasallama yana buɗe su idan ya sujada. Ya qulu Allahu akbar wa yarfa'u wa yathni wa yarfa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗagowa ko wa yathni rijlahu al-yusra, in ya ɗago daga sujada ko yana wato a tankware ko ƙafarsa ta haguna, fa yaq'udu alaiha, sai ya zauna a kanta. Thumma yasna'u fil ukhra mithla dhalika ko sannan a wata sujjadar ma. An gane? Kaga nan sunna ana maka magana tsakanin sujjada da sujjada ma. Wani lokaci manzon Allah yana yin al-iftirash ko. Fa zakara al-haditha qala hatta idza kanat as-sajdatu allati fiha at-taslim, a har ya zamto idan aka je sujjadar da ta ƙarshe, sujjada ta ƙarshe wacce ita daga ita sai sallama, wanda ake zama zaman tahiyar ƙarshe kenan. Kaga zama ta na raka'a ta biyu kenan. Akhara rijlahu al-yusra wa qa'ada mutawarrikan, sai ya dan cucusa ko ya dan gabatar da ƙafarsa ta hagu, ya dan tura ta ciki ko. Wa qa'ada mutawarrikan ala shiqqihi al-aysari, sai ya zauna akan ɗuwaiwayensa ɓangaren hagu, tunda shi ma ba zai yiwu a ce ya zauna gaba ɗaya dandamali ba, dole za ka samu wani ɓangaren daman waiwai mutum yana ɗan tashi sama. Zada Ahmadu, muka ce malaman Abu Dawud a wannan hadisi biyu ne. Mun ji ruwayan Musaddad, mun ji kuma ta Imam Ahmad. Ya ce a ruwayan kuma ji kuma yadda suka rawaita tare duka, amma Imam Ahmad ya ce ƙalu a ruwayarsa sai bayan ya yi irin wannan sallar, wanda a nan gurin kawai Abu Dawud ya ambata abin da ke buƙata ne na gabar da yake so ya kafa dalili da ita na yanda ake zama a tahiyar ƙarshe. Bayan ya kammala, ƙalu, sai sahabban nan wanda aka ce cikinsu akwai Abu Qatadat al-Ansari, suka ce sadaqta, kayi gaskiya, haka za kana yusalli, manzon Allah kan da za gwada mana sallarsa sallallahu alaihi wasallam, shi kuwa manzon Allah haka yake zama. Walam yadhkura fi hadithihima aljulusa fi thintaini kaifa jalasa. A wannan ruwayar ta Abu Dawuda da ya karɓa daga malamansa biyu, Imamu Ahmadu da Musaddadu, to a dai ruwayarsu daga ta wannan hadisin ba su ambata yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a tahiyar farko ba. Amma dai mun ji yadda yake yi tsakanin sujada da sujada, mun kuma ji yadda yake yi a tahiyar ƙarshe. A nan gurin an ambata cewa tsakanin sujada da sujada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin al-iftirash. Shi yasa na ce muku yana yin al-iftirashu, yana yin kuma abin da ya kiransa at-tawarruk. To naga mai ɗauke-ɗauke na gwada mun saura minti ɗaya, kuma abin da ya rage saura hadisi uku. قال حدثنا عيسى بن إبراهيم المصري قال حدثنا ابن وهب عن الليث عن يزيد بن محمد القرشي ويزيد بن أبي حبيب عن محمد بن عمرو بن حلحلة عن محمد بن عمرو بن عطاء أنه كان جالسا مع نفر من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث، ولم يذكر أبا قتادة. قال فإذا جلس في الركعتين جلس على رجله اليسرى، فإذا جلس في الركعة الأخيرة قدم رجله اليسرى Wa jalasa ala maq'adatihi. Wannan hadisin shine dai hadisin baya, amma wannan ta hanyar Isa ibn Ibrahim al-Misri daga Abdullah ibn Wahab, daga Lais ibn Sa'ad, daga Yazid ibn Muhammad al-Qurashi, da Yazid ibn Abi Habib, sune malaman Lais ibn Sa'ad, daga Muhammad ibn Amr ibn Halhala, daga Muhammad ibn Amr bin Ata, daga kuma shine dama ya bada labarin cewa yana nan Abu Qatada, Abu Humayd as-Sa'idi yayi sallah a gaban sahabbai 10 ko. Qala annahu kana jalasa fi nafarin min ashabi rasulillah, ya zauna, ya kasance wata rana yana zaune a cikin sahabban manzon Allah bi hadal hadisi, ya ambaci wannan hadisin, walam yadhkur Aba Qatada, amma a wannan ruwayan Abu Qatada bai ambaci fa idza jalasa fi rak'atayn jalasa ala rijlihi al-yusra, idan ya zauna a raka'a da ya zauna a raka'a ta biyu ya zauna akan kafarsa ta haguna. Fa idza jalasa fi raka'ati al-akhirati, amma idan ya zauna a raka'a ta biyu a ta ame raka'ar ƙarshe, qaddama rijlahu al-yusra wa jalasa ala maq'adatihi, yakan dan cusa kafarsa ta haguna sai ya zauna akan waiwayansa. Ma'anar dai shine bai ambaci al-iftirash a raka'a ta biyu ba, ko bai ambaci abin da hadisin baya dai shi ma ya ambata cewa a ruwayan ba ambaci yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a tahiyar farko ba. Ya haƙuri mai ɗauka. Qala hadathana Qutaybatu qala hadathana Ibnu Lahi'a an Yazid ibn Abi Habib an Muhammadin ibn Amr ibn Halhala an Muhammad ibn Amr al-Amiri qala kuntu fi majlisin fi hadha al-hadisi qala fihi fa idha qa'ada fi ar-rak'atayn qa'ada ala batni qadamihi al-yusra wa nasaba al-yumna fa idha kanat ar-rabi'atu afda bi warakihi al-yusra ila al-ardi wa akhraja qadamaihi min nahiyatin wahida. Wannan hadisin daga Qutaybatu ibn Sa'id al-Baghlani daga Ibn Lahi'a, Abdullah ibn Lahi'a, wanda kun sani cewa malamai suna launa nashi, amma ba kowace ruwayarsa ba. Ruwayar Qutayba daga Ibn Lahi'a ruwaya ce qawiyya, riwaya ce wadda ya rawaice ta qabla al-ikhtilat, saboda haka malamai suke hassana wannan hadisin daga Yazid ibn Abi Habib, daga Muhammad ibn Amr ibn Halhala, daga Muhammad ibn Amr al-Amiri qala ce kuntu fi majlisin bi hadha al-hadith, yace na kasance a wani gurin zaman da yake akwai sahabban manzon Allah guda 10, sai ya ambaci me wannan hadisin. Qala fihi, amma a wannan ruwayan fa idza qa'ada fi rak'atayn, idan ya zauna a raka'a ta guda biyu, raka'a guda biyu ta farko, zaman tahiyya na farko kenan ko, qa'ada ala batni qadamihi al-yusra, sai ya zauna akan cikin tafin kafarsa ta haguna, wa nasabal yumna, sai ya coke ta min ta dama. Fa idza kanat ar-rabi'a, amma a raka'a ta huɗu a zaman tahiyya na biyu kenan, afda bi warakihi al-yusra ila al-ardi, sai ya wato sanya a ɓangaren hagu na waiwayensa ko ya zauna akan ƙasa, wa akhraja qadamaihi min nahiyatin wahida, sai kuma ya cuso kafarsa ya fito da su duka ta ɓangare guda da wacce ya coke ta, kamar yadda ya kafa ta, kamar yadda na ambata mana. Ina so kawai mu gama da wannan babun ne. قال حدثنا علي بن الحسين ابن إبراهيم قال حدثنا أبو بدر قال حدثنا زهير عن أبي عن زهير أبو خيثمة قال حدثنا الحسن بن الحر قال حدثنا عيسى بن عبد الله بن مالك عن عباس أو عياش بن سهل الساعدي أنه كان في مجلس فيه أبوه فذكر فيه قال فسجد فانتصب على كفيه وركبتيه وصدور قدميه وهو جالس، فتورك ونصب قدمه الأخرى ثم كبر فسجد ثم كبر فقام ولم يتورك، ثم عاد فركع الركعة الأخرى فكبر كذلك، ثم جلس بعد الركعتين حتى إذا هو أراد أن ينهض للقيام قام بتكبير ثم ركع الركعتين الأخريين، فلما سلم سلم عن يمينه وعن شماله. قال أبو داود لم يذكر في حديثه ما ذكر أبو الحميد في التورك Warrafa idza qama min thintaini. Wannan kan ina tsammanin duk kun samu wayewar kai cewa dama haka almajirai suke, daga malamin su kowa zai rawaici wani ɓangaren hadisi ne, wani ya rawaita da yawa, wani kuma ya rawaici wani ɓangare. Alhassan ibn Ali ibn Alhassan ibn Ibrahim shine malamin Abu Dawuda, daga Abu Badrin, daga Zuhair Abu Khaythama, daga Alhassan ibn Hur, daga Isa ibn Abdullah ibn Malik, daga Abbas dan Sahal ibn Sa'idi, shine Sahal ibn Sa'id as-Sa'idi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko, annahu kana fi majlisin fihi abuhu, ya ce ya kasance shi wannan Ayyash ibn Sahal ya kasance a wani gurin zama wanda akwai babansa. Fa zakara fihi, sai ya ambaci labarin cewa wani ya tashi cikin sahabbai ya ce wasu babansa wanda sun kai su 10 sahabban manzon Allah, a cewa gwada muku yadda sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Da ya zo yanda ake maganar yadda manzon Allah ke zama, sai ya ce fasajada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi sujada, fantasaba ala kaffaihi wa rukbatayhi. Da zai sujada sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dogaro akan tafukansa da kuma gwiwoyinsa yayi sujada kamar yadda muke sujada. Dama ai kaga wanda yake abin da yake tare mu ba ma rubtawa ƙasa shine tafukan hannunmu da muke dogaro da su da kuma gwiwoyinmu da muke cakawa ko. Wasu dura qadamaihim wa huwa jalisun fi fatawarraka qadamahu al-ukhra, ya ce wasu dura rukbatayhi wa sudura qadamaihi wa huwa jalisun, fatawarraka wa nasaba qadamahu al-ukhra thumma kabbara fasajada fatawarraka. Nan kuma a nan gurin shine kun ga yayi ya ambaci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ruwaya kamar a tsakanin sujjada da sujjada ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi zaman da ake kiransa tawarruk. Shi yasa malamai suke cewa wannan zaman wato a kowanne gaba kai kowanne yayi, amma in dai ana maganar tantancewa ne shine abin na faɗa mana ɗin nan. An furawaitowa manzon Allah baya yin iqa sai tsakanin sujjada da sujjada. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya fi in a zaman tahiyya na farko ne shine al-iftirash, a zaman tahiyya na biyu ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin at-tawarruk. Amma za ku ji yanzu a wannan ruwayan wani lokaci wani gurin da muka ce an fi yin iftirash sai ka ji an yi tawarruk, wani gurin da ake yin tawarruk sai ka ji kuma an yi mai al-iftirash, wanda yake al'amarin da mai da sauƙi kai yanda dai zai zamto bai cutar da mutane ba. Duk wani zaman da ka san kai yana cutar da mutane sai kai abin da zai zamto cewa yanayi na bai ɗaya ya fi tsayar da sahun ya tafi rairas, amma kuma dacewa da sunnar Manzon Allah sallama shine kowace gaba ka yi ta kamar yadda muka ambata. Thumma qama fa kabbara wa lam yatawarrak, thumma aada fa raka'a ar-rak'ata al-ukhra, ya sake miƙewa ya raka'a ta biyu, fa kabbara fa kadhalika, thumma jalasa fi ba'da ar-rak'atayn, bayan raka'o'i guda biyu sai ya zauna ya zaman tahiyya ta farko kenan. Hatta idza huwa arada an yanhada lil qiyami qama bi takbirin, har sai da manzon Allah zai miƙe zuwa raka'a ta uku, ya miƙe ne tare da cewa Allahu akbar ko. Thumma raka'a raka'atayn al-ukhrayn, sai raka'a guda biyu na ƙarshe. Falamma sallama, yayin da manzon Allah zai sallama, sallama an yaminihi, sai sallama ta ɓangaren damansa, wa sallama an shimalihi, kuma sallama ta ɓangaren hagunsa. Kaga nan kuma sai an mutu wani abin da ba ma shi muke ciki ba, amma kuma zai zo ya kulla mana babi gaba dan shi, dan kuma ya kawo mana hadisan da suke da alaka da abin kai tsaye. قال أبو داود لم يذكر في حديثه ما ذكر الحميد في التورك والرفع إذا قام من ثنتين. A wannan ruwayan bai ambaci cewa manzon Allah sallama yayi tawarruk ko ba kuma da kuma warrafa idza qama min sintaini ko, da kuma cewa manzon Allah yana tashi da kabbara in zai miƙe ta zuwa kabbara zuwa raka'a ta uku ko kuma zuwa ɓangaren sallah ta na biyu. قال حدثنا أحمد بن حنبل حديث قرشي. قال حدثنا عبد الملك بن عمرو قال أخبرني فليح قال أخبرني عباس بن سهل قال اجتمع أبو حميد وأبو أسيد وسهل بن سعد ومحمد بن مسلمة فذكر هذا الحديث، لم يذكر الرفع إذا قام من ثنتين ولا الجلوس. قال حتى فرغ ثم جلس فافترش رجله اليسرى وأقبل بصدر اليمنى على قبلتهم. Nan hadisin Ahmad bin Hanbal ne kuji, daga Abdul Malik ibn Amr, daga Fulaih Daga Abbas bin Sahal ya ce ijtama Abu Humaid, sahabban manzon Allah mai suna Abu Humaid da Abu Usaid da mai suna Sahal ibn Sa'ad da Muhammad ibn Maslama. Ƙalin wannan ruwayan shine an ambato mana har sunayen mutum huɗu cikin mutane nawa? 10 ko? Fa zakara al-hadith, sai ambaci wannan hadisin. To amma sai dai a wannan hadisin Imam Abu Dawud sai ya takaita, falam lam yadhkur ar-raf'a idha qama min as-sintain, bai ambaci cewa idan zai miƙe zuwa sauran rako'i guda biyu yana yin kabbara tare da mai ba miƙewan ba. Walal julusa, bai ma ambata labarin yaya aka yi zama na me na biyun ba, na farkon ba, duk kamar yadda dai a wasu ruwayoyin ba ambata ba ko. Qala hatta faraga, har sai da manzon Allah ya kai ƙarshen sallah zai kammala, sun majalasa, sai ya yi, sai ya zauna, faftara sharjlahu al-yusra, sai manzon Allah sallama ya shimfiɗa kafarsa ta taina ta haguna, wa aqbala bi sadrihi al-yumna ala qiblatihi ko, sai ya kuma fuskantar da wato kafarsa ta hagu, ya cike ta ta fuskanci mai alƙibla. Wannan dai zance ne na cewa ya tsayar da ita, tunda in ka tsayar da ita ka duba za ka ga ita tana kallon me? Alƙibla ne. Gabanta yana kallon alƙibla, domin babban ɗan yatsan da shi ne zai lankwashe da za ka cika ɗin, za ka lankwasar da shi, shi kuma ya kalli me? Ya kalli alƙibla. Wannan ruwayan kaga tana gwada mana ma gaba ɗaya a raka'ar ƙarshe, a tahiyyar ƙarshe ma me yayi? Al-iftirash yayi, ba a tawarruk ba ne. Wannan ya saka malamai suka ce a ruwayoyin sanan daban-daban, kuma ba waɗannan su ne hadisan ba kaɗai, amma dai hukuncin gashi wanda yake so ya tara abun. In ƙara maimaitawa a taƙaice, manzon Allah yana yin zama mai guda uku a sallah. Al-iqa, cogewa wanda muka ambata, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi ya zauna akan wato diga-digin sallallahu alaihi wasallama ko ya coke ƙafafuwansa, ya fuskantar da babban yaƙi zuwa alƙibla, ba irin yadda kare yake yi ba. Wannan manzon Allah an rawaito ya fi yin tsakanin sujada da sujada ne. Sai na biyu aliftirash, shine ya zauna akan a cikin ƙafarsa ta hagu, ya kuma coke ƙafarsa ta dama ta tsayu ta kalli alƙibla, ko ba haka ba? Wannan shi manzon Allah yana yi a lokacin tahiyya ta tafiya ta farko, amma kuma yana yin ta wani lokaci tsakanin sujjada da sujjada. Sannan abin da aka farwaitowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in a sallah mai tahiyya biyu ne yana yin at-tawarruk. Shine muka ce ko dai at-tawarruk ya zamto mutum ya kafe kafarsa ta dama, sa'an nan ya cuso kafarsa ta hagu, ko ya cuso ta har ya fito da ita waje, ko ya cuso ta ta makale a ciki ta ɓuya a jikinsa, amma dai ɗuwaiwayensa zai taɓa ƙasa. Muka ce shi siffanta gida biyu ne, duka kowanne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi, kuma kowanne mun ji hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi. Fatan mu Allah ya sa an ji, an fahimta, an ƙaru, kuma Allah ya karɓa mana abin da muke yi. Allah maɗaukakin sarki kuma ya sa wannan karatu da muke ƙarin gyara ce wa sallar mu, wanda mun sani idan ta gyaru duka sauran aikin bawa ya gyaru ranar gobe kiyama. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Allah ya saka da alheri.
Na'am. Na'am.